Hauwa'u Adamu.
To ga ki a wannan gida naki.
Karuna 62.
To ga ki mun isko ki a wannan gida naki, kamar da kika faɗa cewa kina neman al'umma su taimaka maki. Wani irin neman taimako kike so al'umma su maki?
Taimako da naka so a taimaka mana fi sabilillahi, gidana da ya roshe sanadin ruwan sama. Katanga ta faɗi ta buge guda, wata kuma waccan ta faɗi, gaba ɗaya dai ya roshe. Yanzu da nan kara ni na kawo ragga na daddaɗe ina kwanta haka nan.
To shi yanzu a wannan wuri da ya rushe, menene annan bayan ki?
Nan ne da nan kara ne ni na sa ragga duɗa don na daddaɗe.
Eh, to kafin ya rushe menene?
Gina bulo ne ta siminti.
Eh?
Gina bulo ce ta siminti an kai, to sai ta rushe.
Eh, menene an kai maki, ɗaki ne na kwana ko kuma ɗakin yaran ne?
A'a, makewayi ne ya faɗa.
Kimanin tun yaushe?
Kimanin lokacin da mai gida na zan babu bara, yanzu dai an shigo shekara ta biyu.
Mai gidanki ya rasu kenan?
Eh, mai gida na ya rasu ya bani da ɗiya guda uku.
To yanzu ganin cewa ga kina da buƙata ta musamman, wace irin buƙata ce?
Ni Allah Ubangiji ya jarabe ni da ƙafa guda, an ka zo asibiti an ka yanke sanadiyar na ya kariya, sai na faɗi sai ƙafa ta lalace, an ka zo asibiti an ka yanke ƙafa, shi a sanadin na koma haka ina gurmanya.
To ga ki da buƙata ta musamman kuma gaya mai gidanki ya rasu, ya kike samun hanyoyin gudanar da rayuwarki?
To al'umma annabi, fi sabilillah ana taimaka man cikin shi ga alhamdulillahi. Nan niya ko da yaushe ana taimaka man, a bani ɗanye, a bani dafaffe, ina ci kuma ina yar sana'a ta haka ina ƙaƙƙarawa.
Wacce sana'a kika yi?
Sana'ar masa ce na yi kullum safe in toya in sayar da abita in ci in ƙoshi da ni da 'yan yara na in yi zama nan.
To yanzu wane taimako kika so al'umma su maki, musamman ganin yanayin yadda gidanki yake da kuma yadda huskan ma gidan take, ga kamar da muka gani babu ko ƙofa, kuma nan kamar kinka faɗa makewayen ku ne, ga kuma ya lalace ya rusga.
To duka gaba ɗaya ina so da abinci da taimakawa a gyara mana gida, kuma ba ni kwana in dare yayi. In ana ruwa ba daɗi, kuma gashi gidan sake yake, wani bi har sai na hito in nan ya faɗi sai na hito na tayar. In kuma ko ina ɗaki na ruwa ya kai, kwanon duk ya huhude ya lalace.
Idan mutum yana so ya taimaka maki, kamar a wace unguwa kike wadda yana iya zuwa ya ga wurin domin ya taimaka maki?
To nan ne a filin jirgi, gidan biredin masta nan nake.
Wane gari?
Nan filin jirgi Gusau.
To masha Allah. To idan mutum na son ya turo maki tallafi ne, kila bai da halin ɗauka duka, ko akwai account number taki ko ta wani kamfani wanda zai turo maki wannan kuɗaɗe?
Eh, to sa a saman ga account ɗin mai biredi, a saman ta a tallafa a sa ga mai biredi talabijin.
Ok, to masha Allah, kenan wanda zai turo maki tallafi zai iya turo maki ta account number ta Mai Biredi TV ta kamfanin Mai Biredi Media Consult. To masha Allah, to ko kina da number waya wanda za a rinka idan za a kira ki za a iya samun ki?
Eh.
070 ko?
070 take.
39.
39.
23.
23.
61.
61.
08.
0S. A 0 a 0S.
08.
Eh, a 0S.
Kallo, kamar yadda kuka gani dai, wannan baiwa Allah ta kira mu ne domin tana neman taimako daga al'ummar musulmi wanda ke da hali ya taimaka mata. Kamar yadda muka gani, wannan gida nata gida ne wanda ya kasance kuma kusan kamar kango. Idan mun ka diba kusan ƙofa ta gaba ɗaya ta faɗi, kuma nan da sun ka kira a matsayin toilet ɗinsu, idan mun ka diba hanya ce inda yara su na iya su bi su wuce. Hanya dai ce babbar da duk wanda zai shiga wannan unguwa ta Matazu ta wannan hanya zai biyo. Amma idan mun ka diba za mu ga wurin gaba ki ɗayansa ya faɗi, kuma hanya ce wadda yara da manya da sauran mutane duk ana bi a wuce. Don haka muna kira ga al'umma da a taimaka mata domin kawo mata tallafi wurin gyara mata wannan gida nata, musamman ƙofar gidan, domin idan muka diba ko a cikin gidan da muka shiga za mu ga cewa gidan bai da ƙofa na farko, sannan kuma cikin gidan ma yana da matuƙar akwai buƙata a ce an yaɓe shi, sannan ruhin kwanonta ya hwahwashe, wanda Yanzu musamman da ake lokacin ruwan sama ne, to ba su iya kwana musamman idan ana ruwan sama saboda ruwa ke sauka. To muna kira ga al'ummar musulmi da sauran duk mai halin jin kai, duk wanda adda hali na taimaka ma wannan baiwar Allah, kamar da muka gani duk da yake tana da matsala ta buƙata ta musamman, kuma a mijinta ya rasu ya barta da 'ya'ya marayu waɗanda kuma duk ƙanana ne masu ɗan ƙaramin ƙarfi, waɗanda su kansu suna neman tallafi gare ta musamman na abin da shafi harkar karatunsu da kuma ɗaukar lura su ta rayuwa. To amma da haka bai sa ta yi ƙasa a gwiwa ba, tana sana'a ta sai da a masa, wadda ko a masa tana buƙatar jari ga al'ummar musulmi idan Allah ya nufi an samu. To na gode, Allah ya ba da ikon taimakawa.